Assalamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace, wanda Hafsat Muhammad Arabi, wato Miss Queen, ta rubuta. Da fatan za ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban wannan labari. Idan ba ku manta ba, mun tsaya wajen da Hafsat Ajmal ya tare ta yayin da ta wuce ta bar shi. To sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Rashin Dace, babi na 9. Salim, me yasa kake ɓata ƙarfinka akan wannan yarinyar bayan ka san ba mutunci gare ta ba? Har ta kai aya binta yake da kallo yana murmushi yana kurɓar drinks ɗin shi da ke kan glass cup ɗin. Salim, magana nake maka fa. Ɗago hannu yayi ya nuna ta. Shin let me ask you, ke 'yar mutuncin ce? Kallonsa ta yi ta ɗauke kai. I am asking you. Kallonsa ta yi cikin yanayin rashin gaskiya. No, na san ni ma ba ta mutuncin bace, but baby fa aurenta na ji kana son yi. And so, ya faɗa tare da kafe ta da manyan idanunsa. Tashi ta yi za ta bar bakin bench ɗin ya riƙo ta. My Ray, you know your problem is that sam baki so ki ga mutane na farin ciki ko? To bari ki ji, ba abin da zai hana ni auren baby don ban ga muni a tattare da ita ba. Kuma yanzu aka fara, tsabar baƙin ciki ke damun ku mutane. Kun ga zan yi auren jari duk kun bi kun sa ido. Ƙoƙarin fisge hannunta take. Allah ya sawaƙe na ma baƙin ciki. Kai da ita ai duk ba 'yan mutuncin ba ne dama. Marin da ta ji ne ya sa ta kasa ƙarasawa, yayin da waɗanda ke kulob ɗin hankalinsu ya dawo kansu. Ka mare ni, ta faɗa tare da riƙe kuncinta. An mare ki, ki ɗau mataki. Kai masa mari ta yi, sai dai bai ta yi nasarar samun shi ba, inda ya shiga jibgarta da ƙyar aka raba su, yayin da wasu ke bin su da Allah shi ƙara. Dinda ƙulle suke, ba karuwar da yake kulawa sai ita. Haba kai kuwa, kafi wannan club ɗin ba wanda bai san ku tare ba, wai me yayi zafi? Kar dai ka ce min kana nan kan bakanka akan neman auren baby bayan ka san abu ne da ba zai yiwu ba. Nuna mai hannu yayi. Kaga, kar ka shiga cikin maganar nan Ayuba, baby dai tawa ce, ba uban da ya isa ya hana ni neman aurenta. Wallahi tallahi akan ta zan iya yin komai. Shi ya san yana son nata yake sharewa yana wulaƙanta ta. Ɗan dukan wasa Ayuba ya kai ma abokin nashi. Mai da wukar baya mai barista. An yi an gama, Baby Mina ta zama taka kai kaɗai. Yawwa, ko kaifa? Tabawa suka yi suka ci gaba da holewarsu. Shigowarta cikin kulob ɗin ya sa idanun kowa ya koma kanta. Wasu daga ciki sai nuna ta ake ana zancenta. Da ke ta saba da wannan. Hango shi ta yi zaune gefen bar suna hirar da abokin shi. Ganin yana tangal-tangal ya sa ta fahimci they are drunk. Girgiza kai ta yi, ƙarasawa gunsu ta yi, ta nemi guri ta zauna. "Oyoyo my baby," ya faɗa yana ƙoƙarin riƙe ta. Rufe hancinta ta yi saboda wani iri da ta ji ga gyatsa da yake yi. Oh my gosh, Salim, ka kira ni amma shine kake drinking? Gaskiya you have to snap out of it, ta faɗa tana yatsune-yatsune. Kallon waiter ɗin ta yi. "Excuse me." Nan ɗaya daga cikinsu ya juya yana saurarar ta. "Take him inside and make sure to make him sober right away. I need him in full sense." "Yes, ma'am," ya faɗa yana kallon ta. Sake juyawa ta yi sanda Salim ya ƙara tunkaro ta zai mata magana. "Take him," ta faɗa da ƙarfi cikin ɓacin rai. "Ma'am, do you care for a drink?" Hararar shi ta yi. Mai da kwalbar ya yi ya zuba ma wasu da suka zo karɓa. Da yake ka taɓa gani na ina shan wannan shirman naku ko? Ba wanda ya kula ta sai Ayuba da ta yake ta zuba shirman shi. Ƙarshe ma tashi yayi ya bar wajen. Hafsat, ina Mai Jidda? Tana ɗaki. Ci gaba ta yi da serving ɗinsa. Abincin shi ma shiru ya yi, bai kuma ce mata komai ba. Kiran namban Mai Jidda ya shiga yi har ta gama ringing bata ɗauka ba. Ya kuma still nan ma no answer. Kallon Hafsat ya yi. "Please ki kira min ita.
Ajiye abin da take yi ta yi ta fita inda ta je don isar da saƙonsa. Haka kawai yake jin somehow, don kusan ya san akwai matsala, don ba irin haka tsakanin shi da ita. Sai dai wannan karin bai san laifinsa ba sam, haka nan ta ɗauke mai wuta gaba ɗaya, kuma ya san ba ciwo take ba. Salamu alaikum, Hafsat ta yi sallama. Mai Jidda da ke kallon fim a MBC Max ta amsa mata cike da fara'a. Har kin kammala ma yayan naki? Murmushi Hafsat ta yi. In sai dai ya ce a kira ki. Ni kuma? Tambayar sosai tana take maimaitawa. Hafsat ta yi mamaki. Neman guri ta yi ta zauna, tunaninta antin nata za ta amsa, sai ta gabata da niyyar tashi. Tashi Hafsat ta yi ta shige ɗaki, amma zuciyarta fal tunanin me ya faru take. Don gaba ɗaya ba ta gane kan yayar tata ba sam. Nan ta yi ta saƙa tana warwarewa, amma ba ta da amsoshin abin da ke faruwa. Cin abincinsa ya shiga yi sanin halin Mai Jidda, don ya san ba za ta shigo part ɗin shi ba sai an yi da gaske. Wayarsa ce ta shiga ringing, ganin mai kiran ya sa ya ƙi ɗagawa har ta katse. Don sam bai buƙatar office work a wannan lokacin. Sake kiransa aka yi, hakan ya sa ya amsa call ɗin. Amma na faɗa muku ba na son takura a duk lokacin da nake gida tare da family na. Ban ji me aka ce ba, ɗayan ɓangaren na ji ya ce, "I'll be there right away." Tashi ya yi, ya ɗauka keys ɗin shi ya fita, har ya kai gun motar sai ya koma ya nufi part ɗin Mai Jidda. Sallama ya yi ta amsa. Ni zan fita, amma yanzu zan dawo. And I want you in that side before I get back. Bata ce komai ba ya fice shi ma. Bai yi tunanin za ta ce komai ɗin ba, kamar yadda ya ce bai jima ba ya dawo, sai dai bai same ta a part ɗin nasa ba. Bai yi mamaki ba don ya san halinta sarai. Fita ya yi zuwa nata side ɗin don dare ya fara. Wannan karon tana ɗaki, falon ba kowa. Shiru. Bedroom ɗinta ya nufa ya same ta kwance da kayan baccinta masu kyau. Already ta fara bacci. Kallonta ya tsaya yi yana mamakin abin da ya mata take fushi tun safe, yau bai ga walwalarta ba. Cire jallabiyar jikinsa ya yi ya hau kan gadon ya kwanta kusa da ita ba tare da ta sani ba. Kai hannunsa ya yi kan kyawawan leɓenta ya shiga shafawa. A hankali ta buɗe idanunta. Ganinsa ya sa ta yi ƙoƙarin tashi, amma ya janyo ta cikin jikinsa. Kokawa ta shiga yi kamar wasa, ta fara mai kuka. Sake ta yi ya tsura mata ido, don ya kasa fahimtar ta sam. Wai menene matsalan ki ne, Mai Jidda? Ko na miki wani abu ne da ban sani ba? Tuna laifin nasa ya sa kukan nata ya ƙaru. Duk yadda zai yi ya fahimce ta, ta ƙi ganin haka. Hakan ya sa ya sauka ya sa rigar shi ya fice. Cike da ɓacin rai ya koma part ɗinsa, don dai sam a iya saninsa ba abin da ya haɗa su na rikici. Da shigarsa fitowarsa dukkan idon Ruƙayya aka yi, wacce daɗi ya rufe ta. Don ba ta da buri irin ta ga suna rikici a rayuwarta. Kasa rintsawa ya yi, wanda tunanin baby ke ta dawo mishi. Jawo wayarsa ya shiga kiranta, sai dai wayar ta switch off. Nan wani ɓacin rai ya ƙara shigarsa. Tashi ya yi ya ɗauro alwala ya shiga nafilfilu. Kai tsaye hotel suka wuce da ke nan kusa da club ɗin, ita da Salim, wanda yanzu ke cikin hayyacinsa. Da katse ta yayi, sanda ya cafko ɗan lips ɗinta ya haɗe da nashi. Hankaɗe shi ta yi. Oh please, wannan ba shi ne dalilin da ya sa na kira ka ba fa. Murmushi Salim ya yi. Ko ma me ya na iya? Tunda with you and I know this is us. We need each others. Girgiza kai ta yi. Yeah, I do need you, but ba na wannan harkar. Kuma ba na wannan harkar ba. I don't want to have any sort of relationship da kai gaskiya. Murmushi ya yi tare da ciro sigarin sa da lighter. Am I not a man enough for you? Kallonsa ta yi tare da taɓa fuska. Look, ba wannan ya kawo ni ba sam. Murmushi ya yi ya matsa gab da ita yana hura mata hayaƙin. Tari ta fara tana korar hayaƙin da hannu. In kina son na miki wani abu, make sure to give me this thing. Ya faɗa sanda ya ɗaura hannunsa kan breast ɗinta. Cire hannunsa ta yi kan jikinta.
What if I can't offer? Then it's over. Ya faɗa tare da juyawa, inda ya koma kan bed ɗin ya yi zamansa tare da dakewa. A zuciyar shi kuwa Allah Allah yake ta amince, don baya jin zai iya rayuwa ba Baby. Ta haka yake tunanin koya mata son shi, don duk matan da yake bariki da su suna son shi ne don iya wannan ya ƙware sosai. Baby kuwa tsaye ta yi tana kallon shi, yayin da ta bi jikinta da kallo yadda halittarta ta fito sosai. Komai ya ji, rigar ko gwiwa bata ƙarasa rufe mata ba, sai dai sam ba shi ta tanadin kanta yau ba, inda ta shiga tunanin ribarta ta hakan. Cire ribbon ɗin kanta ta yi ta watsa gefe, gogon ko ya yi kamar baya kallonta. Sam cire 'yan rigar jikin nata ta yi, ta nufe shi, take ya kashe sigarin, ta shige jikinsa baki ɗaya. A hankali suke gudanar da abin da suke so har ya samu ya raba ta da undies ɗinta, inda ya ƙara rikicewa, don Baby ma ba baya ba. Kankace mai tuni sun nutsa a waccan duniyar da ba abin da kake ji sai gurnaninsu. Sun jima sosai a haka kafin suka samu nutsuwa, inda take sanar mishi dalilin kiran nashi. Ya amsa, amma sai dai yana da sharaɗi wanda ta amsa, inda suka yi sallama ta mai da kayanta ta bar hotel ɗin ta yi gida. Nan ma'aikatan suka samu aka shiga da ita cikin gidan ba tare da iyayenta sun sani ba. Toilet direct ta shiga ta yi wanka, inda ta yi shirin bacci. Har ta kwanta ta tuno Abdul ɗinta, inda ta kunna wayarta ta rubuta mai short message. "Hi, handsome, missing someone." Abinda ta rubuta kenan. Zaune yake yana azkar sanda message ɗin ya shigo. Dubawa ya yi tare da murmushi, inda ya fara rubuta mata amsa kamar haka. "Hi, you didn't sleep? Why are you still up?" Murmushi ta yi, kai ka ce tana ganin sa, har da cizon leɓe, inda ta bashi reply. "Missing someone special." Gyara kwanciya ta yi tana juyi kamar tana ganin shi. Jin ƙarar message ɗinta ya buɗe ya karanta. Murmushi shi ma ya yi da tare da tashi ya koma kan bed ɗin. Who is that special person da ya hana Baby bacci a wannan lokacin? Rufe fuskar ta ta yi kamar tana ganin shi. Wannan karan tana cizon leɓenta. "You will know, but not now, but at the right time. Good night, handsome. Sleep well." Murmushi ya yi sanin ba za ta faɗa mashi ba. Ya tura mata good night, shi ma ya yi addu'a ya kwanta. Ya rasa me yasa yake jin wani irin feeling kan Baby. Sam da wannan tunane-tunane ɗin ya yi bacci. Gaba ɗaya ta manta mai da wata Mai Jidda da ke can tana fushi da shi. Ita ko baiwar Allah tun da ya fita take juyi ta kasa rintsawa. To masu sauraro, zan dakata a nan. Kada dai ku manta, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labarin idan mun ɗora. Sai mu kasance tare da ni da ku domin jin ya za ta kasance.